Bismillahirrahmanirrahim. Ƙalubale na kashi na 11. Kai tsaye sashen amminsa ya shiga bayan rabuwarsa da Dina. A zaune ya tarar da ita tana waya da wata ƙawarta. Zama ya dan jira ta gama. Yana kula da irin kallon da take masa na mamaki. Dan tunda abun faɗinta da Dina ya canza sosai a gidan. Hanging wayan ta ta kalle sa. Gaida ta yi cikin ladabinsa na koda yaushe. Amsawa ta yi, kana ta ce, "Hope I'm safe." "Yes," ya bata amsa kafin ya ce, "Ammi, na yadda ni ɗanki ne, sannan na yadda kina da dukkan rights a kaina. Amma at times I need to choose what I want. Sannan na san ke mai son abin da nake so ce. So please Ammi, yau ma na zo miki akan abin da nake so, which is Dina. Ammi, ina son Dina, ina matuƙar son ta har ila adadin da nake ji idan har na rasa ta zan rasa rayuwata." Tsugunno ya gabanta yana mai riƙe hannunta ya ce, "Ammi, I want this girl in my life. Dan Allah Ammi, kada ki yarda wani abu ya same ni saboda haka. Ki bani na aure ta. Ina mai tabbatar miki zaki so ta fiye da yadda kike tunani. Na yarda da hakan saboda na san wace ce Dina. Dan Allah Ammi, kar ki ce min a'a. Saboda ni yanzu amincewa ki kawai nake nema kafin na sanar ma Abba." Kallonsa ta da kyau kana ta ce, "Kana son Dina?" Ɗaga mata kai alamun eh. "Ita ma tana son ka ne?" Dan murmushi ya cikin tuna yanayin tata soyayyar ta kunya, kana ya ce, "Fiye da tunaninki Ammi. I'm positive idan aka raba Dina da ni, halin da zan shiga shi za ta shiga." Miƙewa ta ce, "Ai kuwa za ta mutu, saboda ban haife ka ba domin na ba ma diyar masu aiki matsiyata wanda da ke cin arziki a ƙarƙashin mu. Wallahi babu wanda ya isa. Kuma ina so ka sani, muddin abbanka ko kakanninka suka ji zancen nan, wallahi ka sani zan iya tsine maka a kansa." "A'a Ammi," cewan Isan da ke shigowa cikin hayaniyar jin Ammi. Ƙara shigowa ta ce, "Haba Ammi mana, abin ai bai kai nan ba dan Allah. Sannan menene aibin Dina ne ni kan? Dan tana kawai yar aiki a gidan nan. It's not a crime fa. Yarinyan yaron ki ya nuna yana santa, why not give them your blessing?" "Ba zan bayar ba," ta faɗa a sale. "Ba zan bayar ba don ubanki. Bari ki jike ma, duk ranar da kika kawo min dan matsiyata, to wallahi haka zai faru da ke. Ai ta ma shege yarinyan, bari na je na same ta da ci mata ita da uwarta. Kila ta san cire ƙaryar na sansa da take daga zuciyarta." Riko hannunta yana hawaye wanda ya basu mamaki ya ce, "Ammi, ki yi haƙuri, kar ki je ki ce masu Dina mutunci. Ba dai magana ne ba ki son ji ba? Na ji, ba zan sake miki ba. Sannan su Abba ma ba za su ji ba." Tashi ya fice a sashen nata yana mai ganin wani dum. Ɗakinsa ya wuce kai tsaye ya ɗan kwanta yana mai jin damuwa faransa. Rumtsa idanunsa yana jin kansa na ɗan sara masa. Isan ce ta shigo, kasa cewa komai ta yi. Zama ta a gefensa ta ce, "Brother, ka yi haƙuri da maganan Ammi. Dan Allah kar ka je ka sama kanka damuwa." Buɗe idanunsa ya kalle ta ce, "Sis, I love Dina wallahi tsakani da Allah. Ban san menene damuwan Ammi ba. I want this girl and this girl wants me. So menene aibin haka? I choose this girl to spend the rest of my life with. So whose problem is that? Me yasa Ammi take son kashe ni da raina?" Kwallon da bai san ta ina ma yake fito masa ba ne ya tsalla zuwa kan kuncinsa, wanda hakan ya matuƙar tsorata Isan. An ta yarda da cewa Binyamin yana son Dina. Lalashinsa ta yi sosai kafin ta bar ɗakin. Wace gari bai kasa a gwiwa ba, ya nufi Mami don neman tata yardar. Amma ga mamakin sa nata fushin ma ya fi na Ammi. Dan ita tunaninta kawai yaudarar mata yarinya zai yi. Tunda ya bar gidan a ranar yake walgi a titi yana mai tuno hawayen da ya gani a kuncin Dina lokacin da Mami ke faɗin bata yarda ba. Wayarsa ya ciro ya kira best friend ɗinsa da tun yarinta suka tashi, haka zalika har girman su a States. Numbarsa na State ya ta gwadawa bai shiga ba. To sai ya danna na sister ɗinsa Aina don son jin ko ya sake layi ne. Dan tun da ya baro States they hardly get in touch, wanda ya fi mai da hakan a laifinsa. Ringing ɗaya Aina ta ɗauka, jikinta na rawa. Dan tana bala'in son Binyamin wanda yake nuna mata halin ko in kula. Da wata irin murya ta ce, "Hello," cike da rawar kai. "Ammar fa? Bana samun layinsa na State?" Ya tambaya briefly don ya washi rawar kan Aina musamman idan yana guri. Cikin wata siga ta ce, "La brother min, ai yaya Ammar yau kwanansa 3 a Najeriya, yanzu nan ma ya tashi a falo muna kallo tare. Brother Isan fa?" Kashe wayan ya ba tare da ya bata amsar tambayan da ta masa ba, dan ba shine abin da ya sa shi kiranta ba. Kallon maman su ta bayan ta kashe wayan ta ce, "Mama, guess who called me?" Kallanta hamshakiyar mahaifiyar ta ce, "I guess ba sai na yi guessing ba, na ji kin ambaci sunan Benjamin." "Benjamin?" Ammar da ya shigo ya faɗa yana mai ƙarasowa da saurinsa. Ya ce, "Hope ki ce masa ina Nigeria because trust me, yana can yana cika ban kira sa ba. Dan zan dawo, that's the first thing I always do." Dan taɓa baki Aina ta ce, "To brother, ka sani dai I can't control myself gabansa, ni kam na riga na faɗa masa."
Cije leɓensa na ƙasa ya ce, "Aina, oh no. Mama, I have to go. See you later. Bye." Yana kai ƙarshen zancen sa ya fita yana mai dialing layin Binyamin, wanda take yana ringing ɗaya ya ɗauka. Ya san halin abokin nasa da fushi idan akan alaƙar su. Tashi Aina ce tana mai faɗin, "Mama, bari na bi shi dan dama na ɗaya rabona da Isan." Kallanta mama ta ce, "Ai da zaki ja aji Aina. Yanzu kina zuwa ya san dan shi kika zo." Dan zama ta ce, "Allah ko mama?" "Ehem, ki bari za mu je zuwa na musamman, zan kira mahaifiyar tasa, na san she will be more than glad." Aje wayan da ta ce, "Wallahi mama, har na fara haƙura da shi, kiran nan nawa da ya damun da sabon tsumi." Dariya mahaifiyar ta ta ce, "Kar ki damu diyata. A wannan karan zaki same sa in dai kika kwantar da hankalinki kika yi duk yadda na ce." Asalin su Ammar Buhari asalin 'yan garin Bauchi ne wanda aka haife su a nan cikin garin Abuja. Iyayensa da na Binyamin abokai ne wanda saboda iyayen ne 'ya'yan suka kullata su amintakar. A da Isan ba ta da ƙawar da ta wuce Aina, amma daga baya gabanin girma sai suka fara baya-baya da juna. Musamman da Isan ta kula zaɓin tarbiyyar Aina ba irin tata bace, sannan ga Aina yarinya ce wadda ba ta son shawara. Mahaifiyarsu Hajiya Balaraba Shuwa Arab ce wadda ita kaɗai take a wurin mahaifinsu Alhaji Buhari Faruk. Yaransu biyu a duniya, Ammar da Aina. Ba su da tsarin tara iyali da yawa, wanda hakan ya faru ne daga ita mahaifiyarsu Ammar. Hajiya Balaraba iya irin iyayen nan ne da idan 'ya'yansu na son abu, she will go to any extent don ta sama musu farin cikin su. A lokacin da Aina ta nuna tana son Binyamin, ta so ta yi mata fighting akan abun, amma daga baya da ta ga Aina ta zama very busy da career ɗinta na modeling, yasa ita ma ta watsar da batun. Amma a yau kuwa ta kula soyayyar Binyamin ta dawo sabuwa a cikin zuciyar Ainanta, kuma ta sa a ranta za ta sama mata shi a duk yadda take son sa. Kamar yadda Amar ya expecting kuwa, Binyamin fushi da shi dan yana jin wai Amar na Nigeria, ya juya kan motarsa ya koma gida. Ɗakinsa ya wuce kai tsaye ya kwanta dan ko cin abinci baya so. In fact, yunwar ma shi kwata-kwata baya ji. Yana kallon kiran Dina na ta shigo masa ya ki ɗauka dan bashi da ƙwarin gwiwar mata magana a yanzu. Dan shi kansa bai san ta ina zai fara ba. Karatun Kur'ani ya sa ko zai ji ɗan sassauci. Ai kuwa a hankali ya fara jin zuciyarsa da hankalinsa sun fara kwanciya. Cikin mintuna kalilan kuwa bacci ɓarawo ya awon gaba da shi. Yana tsaka da bacci wanda ya fara masa nauyi ya ji kamar mutum na kansa yana kallon sa. Sharewa ya ƙara gyara kwanciyarsa ya ci gaba da baccinsa. Bayan awa ɗaya, salati a bakinsa ya farka duba da sallar magrib da ya ji ana kira, ga kuma yunwa da take na niƙar 'ya'yan cikinsa. "Wayyo Allah," ya faɗa a razane, ganin mutum zaune a kan couch ɗinsa yana video game. Tsaki da ya gane Ammar ne ya ce, "Kai faɗan iska ne. Wa ma ya baka izinin shigo min ɗaki na ne? Sannan zaka zo ka zauna min, ka san yadda wannan jar fatar taka take da tsoratar da mutum, sannan a ce mutum ya tashi daga bacci mai tsayi yayi arba da ita." Ya dariya Ammar ya dan ya riga ya saba da irin wannan iskancin da Binyamin ke masa akan haskensa, wanda shi da Aina duk na mahaifiyarsa suka ɗauko. Maido da kallon sa ya gari sai ya ce, "At least da kaɗan na fika." "A haba malam, kai ka san haske na ba mai yawa bane haka. Yanzu ba ma wannan ba. Uban menene ya kawo ka? I thought kai yanzu baka da mutunci tunda wai har kai kwana 3 a garin nan baka neme ni ba. Look here man, we are all at fault fa. Kai tunda ka zo garin nan ka neme ni ne? Ni jikina ya bani ma kayi wata babe ne da ta ɗauke maka hankali daga kan kowa. Dan anti ma ta ce min tunda ka zo sau uku kawai kuka yi waya." Hannunsa ya tura kan su masa da ta fara tashi ya ce, "Man share, let me just have a hot shower. Na fito mu je mu yi sallah, mu je favorite eatery din mu, 'cause on God I'm famished." "No," cewa Ammar. "Ina son na ci delicious pasta din baby Isan." Dariya Binyamin ya sa ya ce, "Kai fita. Isan yanzu ta wuce baby sai dai lady. I guess rabanka da ka ganta ka manta. Anya ma za ta tuna ka? Ɗauka dai waya naka kira ta ka faɗa mata in ba ta komai ta shirya mana garden dining, 'cause eating there will be fun, hirar ma zai fi daɗi." Wayan Binyamin ya ɗauka bayan shi kuma ya shiga bayansa domin yin wanka. Da yadda Ammar ke tunanin Isan za ta yi rawar kai da murna da ganinsa, sai ya ga bata yi ba, illa dai tana ta fara'a as usual. Bayan ta gaisa da su kuma ta tambayi Aina. Bayan haka ta bar musu table ɗin da ta haɗa musu, because bata ga me za ta zauna yi ba. Kallon Binyamin ya bayan tafiya ya ce, "Guy, Isan just ignored me." Dan sifin ruwan da ke gabansa ya kalle sa ya ce, "What were you expecting? Kana expecting ta faɗa kanka ne tana murnar ganin sweetheart ɗinta na childhood? Then you must be sick. Did you just said that to me? As in the great bloody hot Ammar. What you bloody gonna do? Just cut the girl if you truly do love her, like you said. And stop expecting my sister to chase you. She ain't that low class girl, and mind you, we ain't in the fucking States." Benjamin ya faɗa yana mai brushing ego ɗin Ammar, wanda kullum suna state baya bin mace sai dai ta bisa. Ya daɗe yana son Isan, amma da yake a lokacin da bata da wayo takan ce Ammar take so.
Wanda shi kuma a yanzu yake tunanin zai same ta tana running and dancing to his tune. Yes, ya san Ammar na son Isan ba dole ne ya kamata a ce yayi wani abu akan haka. Yana tunanin za ta zo tana bibiyarsa kamar wata mara aji. It's okay guy, chill, I will win her over. And mind you, kamar yadda ka kankara min, ka sani Aina ma ba za ta na bin ka up and down ba. You'll have to man up and face the reality. Taɓa baki Binyamin ya ce, "Reality? Last I remember, ban taɓa ce maka ina son Aina as a woman ba. Yes, talking about love, I need your advice on something." Jawo ma ɗin pasta ɗin Amara yana mai jin ba daɗin abin da Binyamin ya faɗa. Wanda gaskiya ne, Binyamin bai taɓa faɗa musu yana son Aina ba. Hasali ma ita kaɗai ke hauka a kansa. Zubawa yana mai auno daɗin da pasta ɗin zai masa. Kafin ya ce, "Who is the lucky girl?" "Eh, tana zaune tare da mu," ya ba sa amsa ba tare da ya kalle sa ba. Amma a zahiri yana tuna Dina ne, wadda hakan ya sa shi kaɗai yake ta faman murmusawa. Tare zama Ammar ya ce, "This is getting interesting. ‘Yar uwarku ce?" Tana aiki ne, mamanta tana aiki ne a gidansu Azad." Wow man, wow, the boss and the maid. God, the great tall basketball baller, the mighty Yamin da 'yan mata ke faɗa aka yau shine ya faɗa soyayya da 'yar aikin gidansu? God, dude, how? Wallahi ban sani ba. Ya faɗa yana murmushi. Ban sani ba dude, yes, 'yar aiki ce a gidana, amma fa ita ɗin ita ce ta sace zuciyar Binyamin and nothing can change that. Man, she's a full option, everything a man will need in a woman. Baba, I love that girl, but ba ma wannan ba, Ami is against it, likewise mahaifiyarta. Kai Ami har cewa ta idan na faɗa ma Abba ko su Granny kan ina son ta, za ta tsine min. And brother, this girl love me and it's mutual. Sannan look, I'm not getting any younger. I'm in my 30s yanzu, but still a virgin. I mean, I escaping duk wani temptation, kai shaida ne, ko soyayyar minti ban taɓa yi ba. A yanzu ina da buƙata, sannan na sami yarinyar da nake son ƙare rayuwata da ita. An hana ni, amma I'm scared idan suka hana ni auren yarinyar nan, wani abu zai iya faruwa wanda bana fata. Ina son na same ta a halaliyata ta halaltacciyar hanya, wanda Ami take neman ta haramta min. And the truth to be told, ba zan iya rabuwa da Dina ba. And I'm certain ita ma ba za ta iya rabuwa da ni because I trust myself. Dan shiru ya kana ya ce, "Do you know the funniest thing about it? Wai Azad ma son ta yake. Kuma fa a friend ɗinta ne. Amma ba kamar yadda nake son ta ba, of course." Shiru Ammar ya zuba masa ido. Kallonsa Binyamin ya ce, "Kai, bana son iskanci fa, ina faɗa maka damuwata, ka wani bini da ido kamar ba ma ka san me nake cewa ba." Ajiyar zuciya Ammar ya ce, "Brother, no, kawai ina mamaki ne wai Yamin ne ya faɗa kaca-kaca haka. Then I believe this girl ta yi worth it and na tabbata it must go ce. Da farko dai alhamdulillah, zan godiya ga Allah mai kowa mai komai. Na biyu kuma na ce bismillah." Kallonsa Binyamin ya ce, "Ban san me yasa na zaɓe ka matsayin amini ba, bayan na san kai ɗan iska ne mai na gaske. Me hakan? Ba fa a filin walima muke ba. Zan tashi wallahi in iskanci ka zo min." Dariya Ammar ya sa ya ce, "Chill mai chill mana, ka tsaya mu saurare ka. Ina matuƙar farin ciki za ka yi settling tare da wadda kake so. Forget about Azad, after all yarinyar nan kai take so ba wani ba, so fuck everyone and just marry her." Na gangance ido Binyamin ya ce, "Kai fa kana da matsala. Ina ce yanzu na ga faɗa maka asalin damuwata. Ta ya zan aure ta bayan an min katanga da hakan?" Exactly, kawai ka saurare ni. Ka san tunda nake da kai ban taɓa baka shawarar banza ba, an yanzu ma ba zan baka ta banza ba. Komai zan faɗa maka yanzu is for you. So ka auri yarinyar nan asiri, babu wanda ya ji, 'cause man, I smell trouble idan baka auri yarinyar nan ba. So akan a shiga wannan damuwan gwara ai hakan. Dariya Binyamin ya saka yana mai tattara wayarsa da key ɗinsa, kana ya ce, "Talking to you is pointless and thank you for this useless advice. I remember, yes, nan ba state ba ne ba da zaka je court kai aure. Kawai a baka certificate na aure. Ko kawai mu exchange na vows, shikenan mun zama mata da miji, ko kuma mu zagaye wuta na saka mata vermilion a goshinta kamar wasu Indians, shikenan ko Lord Shiva da Mother Sita sai dai su kalle mu amma ba su isa su raba mu ba. Bro, fuck, this is Nigeria and we are Muslims. Aure yana buƙatar shaida da dangi, so I beg you, Amar, fuck you." Yana kai zancen sa ya miƙe. Riƙo hannunsa Amara ya ce, "Ka ga matsalanka ba? Saurin fusata. And point of correction, aure shaida yake nema ba dangi ba. Yes, danginka su ne mafi muhimmanci a harka aure, but Yamin, your case is different. Ka tuna, amincewa ta idan ka faɗa ma wani cikin manyanka maganan Dina za ta tsine maka. Amma bata ce idan ka auri Dina za ta tsine maka ba. An ba haramci kake ba. Listen, I believe kana son ka auri yarinyar nan, so ga mafita zan baka. Akwai babban imam ɗin Popsy. Za mu je mu same shi mu faɗa masa dukkan abin da ke faruwa. And trust me, zai saurare ka. Sannan zai aura maka auren ka da Dina, kuma auren ku halal ne. In ya so daga baya kowa ya sani a lokacin da babu yadda za su yi da abin, dole su karɓe sa, tunda the deed has been done.
Talk to the girl, ka sami yadda ta and ɗaya daga cikin family ɗinka da ka yadda da shi, which I will suggest my baby. Ya ƙarasa yana mai winking ido ɗaya. Shiru Binyamin ne yana nazarin abin kafin ya ce, "Zan yi tunani and I will call you zuwa gobe." "Fine," cewan Ammar. "Ka yi tunani mai kyau, babba, babu wani hanya da ta wuce wannan." Mai da hankalinsa ya kan pasta ɗin da ta yi sanyi ya ce, "Thank God I love my pasta cold." Da aka yi bismillah ya fara ci, inda ya bar Binyamin da tunani farransa. Yunwa ma da yake ji sai ya ji ta gudu. Kaɗan kaɗan yake cakular abincin yana nazarin inda Ammar ya faɗa kuwa za a ci ma nasara. Kalansa yana ta faman santi. Bayan sun gama cin abincin ne Ammar ya ce, "So lover boy, yaushe zan ganta ne? Ko za ka kira min ita ne?" "No," ya faɗa flatly, 'cause ya san yanzu yana kiran Dina zai jawo mata matsala. Bayan tafiyar Ammar ya daɗe yana nazarin maganan da suka yi. Ya yi tunani mai zurfi akan hakan, wanda ya ji zuciyarsa ta yarda da hakan 100%. Amma Dina fa, anya za ta yarda? Anya ba zai zama yana taking advantage akan ta bane ba? Shiru ne yana faman saƙa da warwara. Wayarsa ya ciro ya dialing number ɗin Isa wadda har ta fara bacci, an shi ba zai iya bari sai gobe da safe ba. He's eager. "What?" Isan ta faɗa lokacin da ya kawo mata maganan zai auri Dina a sirri. "Brother, na san wannan ba tunaninka bane, 'cause tunaninka ba zai taɓa zuwa can ba. I'm certain wannan shawaran brother Ammar ne." Scrubbing hancin sai ya ce, "Well, you are not wrong, amma na amince ne. Look sister." Kamo hannunta ya zaunar da ita daga zaburan da ta yi ya ce, "Let me be frank with you. Ki sani da ke babu surruku, so listen, I love Dina, sannan ina son rayuwa da ita. And that love I have for her have that power of mixing lust in between. Isa, ni ba yaro bane ba. An ban taɓa committing zina ba, Allah shaida na ne. An bana so na fara yanzu and I'm scared soyayya da ke tsakanina da Dina wadda an miki ni shamaki za ta iya ja mana faɗawa halaka. So please, please ki bar ni na tsallake wannan abin. I don't want to jump into something bad with this girl, and the sudden sexual tension da nake feeling a kanta is not something to joke with. So ina son tsarkaka imani na. I have to talk to someone. A yanzu a family na, bayan ke kanwata wadda na san zaki fahimce ni, bani da wani." Shiru Isan ta tana mai zurfafa nazarinta. Tabbas idan iyayensu suka tsinci maganar nan daga baya, abin ba zai kyau ba, kar ma a ce Ammi. Amma ta wani bangaren na zuciyarta sai tausayin dan uwan nata ya mamaye mata zuciya. Kwantar da kai ta ce, "If that will make you happy, then you have my support, amma Dina fa, kana tunanin za ta yarda?" Gabansa ne ya faɗi, amma sai cewa ya, "I don't think Dina za ta yarda. I just want to talk to her tomorrow." To masu sauraro, a nan za mu kwana. Ku kasance da ni a kashi na gaba domin jin yadda wannan auren sirri na Dina da Benjamin zai kasance. Mu kwana lafiya.